Assalamu alaikum warahmatullah. Mun dawo kashi na biyu a karatunmu na sanin mene ne AI. So a yau abin da za mu taɓa, za mu ga bambanci ne a tsakanin wasu ƙwaƙwale. Wato za mu ga bambanci a tsakanin human intelligence da kuma artificial intelligence da kuma augmented intelligence. Wannan abu uku ne da ake suke da tsari na yadda kowane ƙwaƙwalwa zan ce ko meye ne yake functioning. Mun san ƙwaƙwalwar ɗan Adam yanda Allah ya halicce ta, ƙwaƙwalwarmu tana da ikon yin abubuwan da computer ba za ta iya yi ba. So kuma yanzu ana kwaikwayon abubuwan da ƙwaƙwalwar ɗan Adam take yi ne domin a horar da computer. To yanzu karatun da za mu yi shi ne za mu shiga mu ga ƙwaƙwalwar ɗan Adam ya take, sannan shi kanshi ɗin artificial intelligence ɗin ya ƙwaƙwalwan shi take, ko kuma yanda ake horar da shi ya samu ƙwaƙwalwa, saboda shi bai da ƙwaƙwalwa irin ta ɗan Adam tunda machine ne, so yaya ake horar da shi ya zama yana kwaikwayon aiki irin na ɗan Adam? Kaman yanda muka sani, ƙwaƙwalwarmu tana da abubuwa da yawa wanda Allah ya sa a ciki kamar zurfin tunani, ƙirƙira da kuma fahimta, sannan akwai motsin rai a tattare da ita wanda babu a wancan, su ba su da feeling, ba su da emotions, amma shi ɗan Adam yana da wannan feelings ɗin, yana da emotions ta yadda cewa idan yana soyayya, su ba su san soyayya ba, so wannan feelings ɗin na jin cewa ina son mutum ko bana son mutum ba su da shi. So za mu bambance tsakanin ƙwaƙwalwar ɗan Adam da ƙwaƙwalwar artificial intelligence. Ƙwaƙwalwar ɗan Adam Allah ne ya riga ya tsara mata abubuwa kashi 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 kashi, daga rabe-rabenta mun san akwai ɓangaren da ke kula da tunani, yanke hukunci, gajeren tunani, kamar yanzu mutum za a yi abu nan da nan ɗan ƙanƙanin lokaci ya manta shi, wanda bai sa shi a can wanda yake da dogon tunani. Sannan kuma yare, akwai ɓangaren da ke kula da ɓangaren numfashi, kula da yanayin zafi ko sanyi na jiki, da kuma ɓangaren da kuma bugun zuciya, shi wannan ɓangare ɗaya ne. Sai kuma ɓangaren da ke kula da fahimtar yare da kuma ma'ajiya, nan ne ma'ajiya, sannan yana fahimtar yare. Akwai ɓangaren da ke kula da bambancewa da kuma ji da gani, shinshina, ɗanɗano da sauransu, da kuma ɓangaren da ke kula da harkar gani da bambance kaloli da dai sauransu. Ƙwaƙwalwar ɗan Adam ta tara abubuwa da yawa. So wanda kaman yanzu misali, idan na zo zan ɗanɗana miya, na yi miya a matsayina na mace, na ɗauko na ɗan ɗanɗana, zan ji cewa gishiri ya ji, magi ya ji, ko ya ne ne. So wannan ɗanɗanon da na sa shi a bakina, akwai wasu jijiyoyi, me zan ce, da za su kai tafiya zuwa ƙwaƙwalwarmu ko cewa eh, ga wani saƙo ya iso, sai in ji cewa eh, na ji wannan mene ne taste ɗin da ya ba da. Idan wani ya taɓa ni, akwai wasu abubuwa da za su kai saƙo cewa ga wani an taɓa ka, an ɗan taɓa ka, sai in ji cewa eh, jikina an taɓa shi. To a irin haka ne ake bambance tsakanin ƙwaƙwalwar ɗan Adam. Sai kuma shi kuma akwai artificial intelligence, shi kuma akwai hanyoyin da ake ba shi horo, wanda ake ce ma, akwai hanyoyi kashi uku ne wanda ake ba shi horo. Shi ne akwai supervised learning, wanda ake yin amfani da hotuna, za a ce wannan apple ne, za a sa hoton apple, za a ce wannan banana ne, za a sa hoton banana, za a ce wannan kaza ne, za a sa hoton shi. Akwai unsupervised learning, shi kuma harka ne na machine learning. So unsupervised learning shi kuma za a zubo su ne kawai, cewa ga su ga su, ga wannan, ga apple, ga wane ne, ba za a sa suna ba. Shi zai bambance maybe an sako apple apple da yawa, shi zai bambance ya ce wannan apple ne, ya aje shi a inda ya dace, kayan marmari, wannan tumaturi ne, ya ɗauke shi ya aje. Shi ne unsupervised learning ta hanyan da ake koyar da shi. Akwai kamar yadda na ce wanda za a kawo mishi hotuna da abubuwa ko kuma a kawo mishi data da yawa a aje. Akwai wanda kuma yake reinforcement learning, shi ne wanda shi kuma za a horar da shi ta sanin hanyoyin da zai gane daidai, zai gane kuskure da wane ne, zai samu Hukunci, zai kuma samu lada. So a irin wa'innan hanyoyin ne ake koyar da shi. Sai kuma idan muka je na uku, akwai augmented learning, augmented intelligence, shi ne wanda ake haɗa fikira. Ɗan Adam dama Allah ya halitta shi da fikira da komai yana da shi, sai kuma ya kasance yana amfani da artificial intelligence, yana samun wani ilimin, sai ya haɗa ilimi biyu. Kamar yadda yanzu nan ina amfani da shi in ƙirƙiri wani abubuwan ko in yi, so ina da ilimi akan wani abu, sai kuma in zo in ƙara neman ilimi, sai ya tattaro min ilimummukan da ba zan iya kai hannuna ko idanuna gurin ba, sai ya tattaro, sai in ƙara da wannan. To shi ne augmented learning intelligence kenan, wanda mutum ya haɗa ƙwaƙwalwar shi da wani ƙwaƙwalwan, ya haɗa guda biyu. To abin da aka ce guda ɗaya ne, in aka haɗa guda biyu ya fi ƙarfi ko? To a yau kenan mun koyi abubuwa kashi nawa kenan? Guda uku. Mun koyi, mun san cewa yaya ƙwaƙwalwar ɗan Adam take, human intelligence, sannan kuma yaya artificial intelligence yake, sannan rabe-raben hanyoyin da ake horar da shi, sannan mun san kuma yaya augmented learning yake, shi ne hanyar ɗan Adam ya haɗa ƙwaƙwalwan shi da ƙwaƙwalwan artificial intelligence domin samun wasu ilimummuka. Insha Allahu a bidiyo na gaba za mu ga cewa shin ta wa'inne hanyoyi ne ma, su wane ne wa'innan, ta yaya ake samar da su artificial intelligence ɗin nan, ta yaya ake samar da su, a horon nan ta yaya suke, ta wane irin hanyoyi ne suke samun horon? Insha Allahu ku biyo ni kashi na gaba. Na gode.